Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Takaddama, littafi kashi na 25. Ganin babu niyyar buɗe ƙofar ya sa Afnan yin saurin ja da baya ta tsuguna a gefen motar. Ya su da kalle-kalle ya shiga yi gabas da yamma, kudu da arewa yana neman su. Tabbas ya ga Afnan, amma cikin saƙon ɗin da ba su wuce 30 ba, ya neme ta ya rasa. To ta ina ta bi? Tambayar da ya yi wa kansa kenan, maimakon ya bi hanyar da ya dosa, sai kawai ya koma inda ya fito. Duk yadda Hanan ta so ƙwata kanta hannun Hilal, abin ya fi ƙarfinta. Ga tsikar jikinta da ke tashi, jin kanta take a wata duniyar da ta daɗe ba ta ji ta ciki ba. Ba ta daina zub da hawaye ba, ba kuma ta yi ƙoƙarin hana sa ba. Sai da ta ga yana ƙoƙarin zuge zip ɗin bayan riganta, a haukace yana kai mata romance, Allah ya bata ikon ture sa saboda gaba ɗaya jikinsa ya mutu. Ya yi baya ya bugu da bayansa a jikin kujera. A hankali yake sauke numfashi, duk ya fita hayyacinsa, da ƙyar ya iya ɗago idanuwansa da ke lumshewa suna buɗewa ya ɗora su a kanta. Hanan, me yasa za ki katse min jin daɗi? Bayan abin da nake yi miki ba haramun ba ne, tunda ke matata ce, kuma ta aure, da aure na a kanki. A fusace ta dube sa, duk da yadda take ji a jikinta bai hana ta masa tsiwa ba. Wace ce matar taka? Matarka tana gida Janan, wadda ka aura kake kwana da ita runguma a ƙirjinka. Kuna ci min amanata, wa ya sani ko ka yi mata ciki ma? Ta rushe da kuka tana ƙoƙarin buɗe ƙofa amma a rufe. Finciko ta yayi ta faɗa jikinsa, ya rungume ta tsam yana sauke numfashi lokaci ɗaya yake girgiza kansa. Hanan, wallahi ban yi komi da ita ba. Ko kafin ya ƙarasa cikin ƙara ta ɗaga masa hannu, ya isa, kar ka faɗa min abin da zan koma gida ya zama barazana da rayuwata. Yau watan ku nawa da aure, mace kamar Janan a cikin gidanka, ka ce min ko hannunta baka riƙe ba? Wa ya sani ma ko sai da ka gama haɗa bakinka da nata ka zo ka haɗa da nawa. Hilal, ka cuce ni, kun ci amanata, kuma wallahi sai ka sake ni. Da sauri ya toshe bakin Hanan yana jin zafin kalamanta, amma babu abin da zai yi don yanzu lallashinta yake so ya samo kan abarsa. Idan har ya samu kan Hanan, to tabbas ya kashe boss. Ƙaddara ce wadda ta riga fata Hanan. Inda ba don hakan ba, babu abin da zai raba ni da matata, jinin jikina, har wata ta zo ta samu gurbi a cikin gidana. Babu, kuma kin ji duk abin da ya faru a bakin su Abba a kotu, kuma Abba ba zai miki ƙarya ba. Dan Allah Hanan, ki tallafi rayuwata, ki ceto ni daga ƙuncin da ƙangin rayuwa da na faɗa. Hanan, ke ce a cikin birnin zuciyata. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Wallahi soyayyarki ita ce ke yawo a cikin jinin da ke yawo a jijiyoyin jikina. Zuciyata da ruhina, duk wata gaɓa ta jikina da soyayyanki suke aiki. Da soyayyarki nake rayuwa. Ki yadda da ni, ki ɗago idanuwanki ki ɗora a cikin nawa, za ki hango tsantsar ƙaunar a cikin wanda babu ƙarya sai gaskiya. Cak ta yi tana sauraron sa, tausassan kalamansa cikin muryarsa mai daɗin sauraro. Zuciyarta na ci gaba da bugawa. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta bi shawarar Mama Samha, ta shirya da mijinta, ta fuskanci duk wani yaƙi da zai taso nan gaba. Tsintar kanta ta yi da faɗawa jikinsa, ta saki wani irin kuka mai ciwo. Murmushi Hilal ya yi, hawaye na ci gaba da bin fuskarsa, ya rungume matarsa yana shafa bayanta. Ɗago kanta ya yi ya mata kiss a goshinta, ya ƙara maida ta ƙirjinsa yana yawo da hannunsa a sashen jikinta, yana shafa a cikin sigar lallashi. Sun ɗauki minti 5 a haka sannan ya ɗago fuskarta ya sa harshensa ya shiga lashe hawayen da ke gudu a idanuwanta. Har ya zo setin bakinta ya haɗe su ya shiga kissing ɗinta. Hanan kuwa wani maganaɗisu ta ji yana cafkarta kamar mayen ƙarfe. Ta yi saurin riƙo harshensa tana maida masa da martani. Hilal na jin haka jikinsa ya ɗauki rawa, salo ya canza, ganin suna neman shagala ya sa Hanan cikin dabara ta ƙwace kanta ta tura baki ta juyar da kai gefe. Cikin wata irin murya Hilal bakinsa na rawa ya ce, Hanan, menene? Me kike so? Honey love, juyo ki faɗa min don Allah.
Kin bar ni na yi kewar jikin nan mai laushi. Ƙwalla ce ta ciko idonta cikin sigar shagwaɓa. Ni, wayo kake min. Idan ka gama da ni za ka yi da Janan. Hawaye ya gangaro idonta. Dafa kan sai cikin tsananin damuwa. Ya san za a rina, don ya san wace ce Hanan wajen kishinsa. Ya san rigimarta. Bai san yadda zai yi ba duk ranar da Hanan ta dawo gidansa, don akwai taƙaddama. Babban abin da ya fuskanta kuma shine Janan kanta tana da nata. Ya fahimci hakan ne a jiya da daddare, yadda ta canza jin zai fita da daddare. Tabɗijam. Tashi ta same shi. Ga 'yar shagwaɓa ya samo kanta da ƙyar. Ajiyar zuciya ya sauke ya rungume ta yana bubbuga bayanta. It's okay, ki kwantar da hankalinki. Mijinki naki ne ke kaɗai. Kaɗa kai ta yi. Kada ka yaudare ni Hilal. Yanzu mijina ba nawa ba ne ni kaɗai. Mijina mu biyu muke da shi. Ni da wadda na ɗauki so da amana da ƙauna na bata. Yanzu mun koma kishiyoyi. Kuma na san yanzu Janan ta fara son kai Hilal. Babu macen da za ta iya awa ɗaya tare da kai ba ta ji sauyi a zuciyarta ba dangane da kai. Balle wadda kuka shaƙi numfashin juna. Ina jin zafi a zuciyata. Ina zub da hawaye duk lokacin da abun ya faɗo min cewa Janan ke auren mijina. Ina son ‘yar uwata har gobe, amma ina jin kishi a cikin zuciyata. Ƙanƙame ta yi tausayin Hanan na ratsa sashen jikinsa. Kasa ce mata komai ya yi, sai shafa ta da yake yana lallashi. Ganin ta kwanta lamo ya sa ya tabbatar da ta yi shiru. Ya buɗe baki zai yi magana aka ƙwanƙwaso gilas ɗin motar. Da sauri Hanan ta zaga jikinta cikin nasa ta ciro wayanta ta duba lokaci. Zaro ido ta yi cikin faɗuwan gaba da ta tuna da Sudais da Afnan. Da sauri ya fuske wayan ya saka namba ya yi flashin. Wayar sai ya miƙa mata ya tallabo ta jikinsa yana danna waya ya yi mata saving da Lom. Ta turo baki ya kashe mata ido. Ta kai masa duka daidai nan ya buɗe ƙofar. Har rige-rigen magana Muhammad da Afnan suke yi. Kallo Afnan ke bin Hanan da shi wanda ya sa kunya ta lulluɓe Hanan ɗin. Kunyar ƙanwar take ratsa ta sai ta kau da idonta daga cikin nata. Cikin zolaya irin ta Afnan ta ce, "Soyayya ruwan zuma sa'an ta hani, an manta da autar Ummu da ya Sudais. Kina ciki ke da ya Hilal, duk bugun ƙofar da nake yi ba kwa jina, to sai ki tanada abin da za ki ci wa ya Sudais don babu ruwana." Jikin Hanan har rawa yake yi wajen fitowa daga motar. Dukan wasa Hilal ya kawo wa Afnan ta goce tana toshe baki. Dariya Hanan ce ta taso mata yadda ta firgice. Wato ke Afnan baki da kunya ko mu kike cewa soyayyar ruwan zuma? Lallai ke riƙa, tunda kika san haka sai a yi miki aure ki bar karatu. Dariya Afnan kawai ta yi, ya yi Hilal mun wuce, sai na ji alert na baka aron Anti Hani da na yi don gwamnati ta hana aikin banza. Tana gama faɗin haka ta bi bayan Hanan da ke tafe tana harɗa ƙafa, ɗaurin ɗan kwalinta duk ya surkuce. Kallo ya bi su da shi ya shafa kansa yana jin kansa cikin wani irin yanayi. Bugo Muhammad ya kai masa, ko kunya baka ji? Kana ciki kana tattaɓa 'yar mutane ka matse ta ko? Wai wace duniya kuka shiga? Duk bugon ƙofar da muke yi ba kwa jin mu. Dariya Hilal ya yi har fararen haƙoransa suka bayyana. Kai dai mutumina ba za ka gane duk yadda zan yi maka bayani ba. Amma abu ɗaya ne na samo kanta da shawarar da ka bani. Tabawa suka yi, shege nawa. Ka ce kuka ka sha ko? Ka soma ƙarƙarin numfashin tuni ma? Nan da nan mutuniyarka ta haukace. A raina na ce ashe dai ana sona. Tuni ta ba da kai bori ya hau. Sai dai halin fa yana nan na 'yan mata. Halin kishi ko? Ai Hilal gidanka akwai kallo. Ina ga gidanka zan rinƙa wuni in ba idona abinci. Muhammad na dariya har ta riƙe ciki. Ka ji munafiki, babu ruwanka da matana. Amma fa ɗan gata za ka zama, don za ka sha lele. Suka sa dariya. Daidai nan wata budurwa ta yi musu sallama, hannunta riƙe da waya. Muhammad ne ya karɓi sallamar.
Shi ko Hilal kau da kansa ya yi gefe guda. Murmushi ta yi, "Barkanku da rana." "Barka dai," Muhammad ya ce a taƙaice. "Shi ɗan uwanka baya magana ne?" Ta tambaya tana murmushi. "Me ke tafa da ke? Ki faɗa kawai, babu ruwanki da maganarsa ko rashin maganarsa." Shi ko Hilal wayar sai ya ciro ya shiga typing ɗin message zai tura a Hanan. "Dama ‘yar uwata ce muke tsaye tare da ku. Ta turo ni in karɓar mata lambar wannan." Ta nuna Hilal. Wata irin dariya ce ta taso wa Muhammad ganin kallon da Hilal ya watsa mata, tana tsaye sai da ta muzanta. "Ke, je ki ce ba zan ba da ba." Shi ne abin da Hilal ya ce ya dubi Muhammad. "Kai, shiga motarka mu je." Muhammad ya rufe Hilal mota. Bai ko jira komi ba ya ja motar a guje ya ba da ya baɗa bata ƙura. Wasu maza da ke gefe suka sa ihu. Hilal Abba mai dala kenan, ba duk mace ba. Tsaye ta yi a wajen kamar gunki cike da takaici tana kallon Muhammad ya ja tasa motar suka bar wajen. Ko da suka isa department ɗin, Sudes ya gama komai yana shirin barin wajen. Afnan ta kira sunansa cikin zaƙin murya. "Ya Sudes." Tsayawa ya yi suka ƙaraso. Wani kallo da ya watsa musu ya sa dukkansu suka sha jinin jikinsu. Afnan ce ta yi ƙarfin hali. "Ya Sudes, ka yi haƙuri. Wallahi ina can tare da Antani, zazzaɓi ya rufe ta a masallaci. Shi ne fa na zauna tare da ita, ta ce idan ta fito sanyi take ji, shi ne na ce ta sha ɗumi kawai kafin ya sauka. A wajen ne wata ta ba ta paracetamol, nan da nan ciwon ya warke, ta ɗan yi bacci, shi ne muka taso." Kallo Hanan ke bin Hanan da shi, Afnan da shi, yadda ta tsaro ƙarya lokaci ɗaya kuma opposite. Kau da kanta ta yi, murmushi na neman suɓuce mata. "Ya jikin?" Ya Sudes ya yi magana a taƙaice. Bai kalle ta ba, ita ma bata kalle sa ba, ta ce, "Da sauƙi. Mun gama yanzu, mu je Hadiza Balangu mu ci abinci. Sai mu kama hanya don na san yunwa kuke ji." Cikin zolaya Afi ta yi dariya. "Wallahi ya Sudan, Antani ba ta jin yunwa don ta samu abinci ta ci." Yadda ya ga tana dariya ya san zolaya ce irin ta Afi. Shi ma murmushi kawai ya yi. Hanan ta watsa a Afi harara. Ita kuwa Afnan dariya take ƙasa-ƙasa. "Mu je to," ya ce. Ya yi gaba suna biye da shi. Ita kuwa Afnan dariya kawai take yi kamar taɓaɓɓa. Sai da ya yi sallar la'asar sannan ya nufi gidan iyayensa don ya ga Abba su tattauna. As usual gidan nasu a cike yake da jama'a. A falo ya tadda Momi da wasu mata zazzaune suna tattauna. Tsugunnawa ya yi har ƙasa ya sunkuyar da kai ya shiga gaida su ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya daga cikin matan ne ta kaɗa baki ta ce, "Barka da aiki Hilal, an fito lafiya?" "Lafiya lau Hajiya." "To masha Allahu, Allah ya ƙara kiyayewa. Sai a zauna da Janan lafiya tunda waccan iyayenta sun ce ka sakar musu ‘yarsu, sai ka sakar musu ita tunda ba autar mata ba ce." Momi ta ƙarfe zancen, "Ai bai isa ya dawo da ita ba, barinta zai yi da su, su jiƙa ta su sha, tunda Alhaji ya ce ba zai sake ta ba, yadda ya ce to ni ma kuma ba zan bari ya dawo da ita ba." Shi dai Hilal bai ce komai ba sai sun kuyar da kansa ƙasa da ya yi yana sauraron su har suka gama. "Ka shiga ciki, Abbanka yana ciki, ya ɗan kwanta ne baya jin daɗi." "Ok," ya ce, ya miƙe ya wuce suka bi shi da kallo. Abba na shingiɗa a jikin gado yana sanye da gilas yana daddanna waya. Hilal ya shigo da sallamarsa ya mai da ƙofar ya rufe. Cikin fara'a Abba ya amsa ya miƙe zaune yana fara'a. "Malam Hilal, daga ina haka da la'asar ɗin nan?" Shafa kansa ya yi sannan ya tsuguna ya gaida Abba cike da girmamawa. Abba ya amsa. "Dama neman ka nake yi akan maganar tsohuwar matarka Hanan ɗiyata." Wani sanyi ne ya ratsa zuciyar Hilal jin furucin da Abba yi. "Ya dace ka yi bikon matarka fa tunda ka fito ka gwada sa'arka, ni dai ba zan shiga ba." Ɓata fuska Hilal ya yi, "Haba Abba dan dakata Hilal, babu abin da zan ce ni, don ba ni Don ba ni zan tunkari iyalan Marafa ba da su ba da jikarsu ba. Abin sai ya yi yawa, shege da hauka, yadda ka rabu da matarka haka za ka shawo kanta. Idan sun baka to, idan ba su baka ba ka ci gaba da haƙuri. Don haka ka shirya ka je Abuja. Da sauri Hilal ya kalli Abba cikin faɗuwar gaba. Eh, ka je, saboda hakan zai sa ka san darajar mace. Idan yanzu na shiga na je maka, ai ba za ka riƙe ta ba yadda ya dace. Yanzu ko idan kai ka yi wahala ka samo ta, za ka riƙe ta da kyau. Ba haka Hilal ya so ba, ya so Abba ya shige masa gaba. Amma ya yanke wannan hukuncin, bai san yadda zai ɓullo wa lamarin ba, domin uncle ɗin Hanan suna da zafi. ‘Yar hira suke taɓawa da Abba, abin da ya shafi aiki da siyasa. Abi da ke zaune yana cin abinci ya ce, to gaskiya ba za a zuba Hanan ido ba tunda kin dage akan su rabu da mijinta ba, to sai a neme shi ya bata takardarta kawai ta yi iddarta ta samu miji ta yi aure shine. Washe baki Ummi ta yi, ai Hanan ba ta da mijin da ya fi Sudes tunda yana son ta. Dariya mahaifiyar Sudes ta yi da ke zaune gefe har haƙorin makanta ya bayyana. Ke dai na gane cewa ɗanki kike yi wa yaƙin nan tunda kika dage a sako ta ko? To gaskiya sai wanda ɗiyata take so, ba za a yi mata dole ba. Anty Hafsa kenan. Ai idan kika ga Hanan ta koma yaron nan, to ina ga mutuwa ta yi ko Allah ne ya yi ikonsa, amma ba ta isa ba, don in ni na haife ta abuna babu wanda zai min iko da ita, dole ta koma. Dole ta koma inda za a san mutuncinta da darajarta. Allah ya kai mu Juma'a. Zan sa waya in kira Hilal ɗin da kaina ya zo ya san na yi da ɗiyata. Hajjaju ta ce, ki bi komi a sannu dai, ki bi a hankali. Takaici Ummi ke ji duk lokacin da za a yi maganar Hilal, sai ta ji ciwon abin da ya yi wa ‘yar tata. Miƙewa Hilal ya yi, Abba, zan koma. To ka nemi Muhammad cikin satin nan ku je Abuja neman bikon matarka, idan so samu ne kun ji jibi, ku je jibi. Furzar da iska ya yi, to Abba. Ya miƙe a sanye suka yi sallama ya fice. Yana yin fakin a harabar gidansa, wayarsa ta yi ƙara, message ya shigo. Da sauri ya duba, Hanan ce. Desire, wallahi duk ka sa jikina ya mutu, sai bacci nake yi a mota. Muna hanyar Abuja ni wallahi sai na yi kuka. Kai mun wayo ko? I hate you, husband. Murmushi ya yi mai ƙaryatarwa har sai da dimple ɗinsa ya lotsa. Wani yari ya ji a jikinsa wanda ya haifar masa da tsantsar sha'awarta. Take abin da ya faru tsakaninsu ya dawo masa, kai ya shiga murmushi, shi kaɗai haka ya rufe motar ya fito yana murmushi. Da sallama sai ya shiga ciki, babu kowa yana iya jiyo ƙarar motsinta ya ji a kicin, sai kawai ya ce bara ya ƙarasa. Tsayawa ya yi jikin ƙofar kicin. Take turaren Hanan ya gauraye ƙofar kicin ɗin. Sarai ta ga idanuwarsa sai ta ci gaba da abin da take yi, amma ƙamshin turaren Arabian Oud da ta ji ya tada mata da hankali, don duk duniya babu wanda ta sani haka yake ƙaunar turaren Arabian Oud kamar Hanan. Kenan Hilal ƙamshin Hanan yake yi. Kasa daurewa ta yi ta ɗago ta dube sa, yadda ta gansa kaɗai ya tabbatar mata akwai wani abu. Gabaki ɗaya jikinsa a yamutse take, musamman shaddar da duk bata jima da sa ba ya fita, amma ta san ba haka ya fita ba. Ɗaga mata gira ɗaya ta yi saurin sunkuyar da kai. Janan, babu ko sannu da zuwa. Yadda ya yi maganar sai da gabanta ya faɗi da yadda yake kiran sunanta. Idonta ne ya cicciko yadda zuciyarta ke harbawa. Barka da zuwa. Ƙarasowa ya yi ya tsaya ta bayanta ya zagayo da hannunsa a ƙwanƙwashenta ya ɗan matsa ƙashin ƙugunta. ‘Yar ƙara ta yi sai hawayen da take ɓoyewa ya ziraro mata. Juyowa ta yi, juyo da ita ya yi sai ta bashi tausayi. Ya riƙe kunnenta.
I am sorry, Janan. Ke ce ba ki wa mijinki sannu da zuwa ba ko? Ko in koma ne? Da sauri ta kaɗa kai ta sunkuyar da kanta. Murmushi yayi ya ɗago kanta yana kallonta. Ta saka idon ta cikin nasa. Ta ga ba za ta jure kallon da yake yi mata ba. Kallon lips ɗinsa kawai take yi, ta ji gabanta na faɗuwa. Ta rintse idanuwanta, zuciyarta na yi mata zafi. Jikinta na bata akwai wani abu, sai kawai ta saki kukan shagwaɓa. Mamaki ta basa ya tallabo ta jikinsa ya yo falo da ita. To masu sauraro, a daidai nan wajen ɗan takaita, sai ku biyo mu domin ji yadda cakwakiyar nan za ta kaya. Na gode sosai, daga ni naku Aliyu Aidar.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.